Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Manhajar WhatsApp ta gano wata yarinya da ta shekara 4 da ɓata. Malam Abdul Jabbar Kabara ya roƙi kotu da ta gargaɗi 'yan jarida kan ƙarin gishiri da magi da suke masa a shari'arsa. Bikin magaji baya hana na magajiya. A daidai lokacin da ake bikin ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya, wasu ƙungiyoyin matasa sun zargi 'yan sanda da hana su rawar gaban hantsi. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Ya muka ji da fargabar rayuwa, to Allah ya ba mu wucewa lafiya, amin. Hausawa kan ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau ne babbar kotun shari'ar Musulunci a nan Kano, ƙarƙashin mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Yola, ta ci gaba da sauraron shaida na uku daga shalkwatar 'yan sanda wanda suka gudanar da bincike akan tuhumar da ake yi wa Malam Abdul Jabbar Kabara a gaban kotu. An dai gabatar da shaida mai suna Speto Muhammad Kabiru a gaban kotu a yau, wanda ya ba da shaidarsa, sai dai Malam Abdul Jabbar ya soki shaidar bayan da ya yi masa wasu jerin tambayoyi, wanda a ƙarshe ya roƙi kotun da ta yi watsi da shaidar da ya bayar domin ba gaskiya ya faɗa wa kotun ba. A nan ne lauyan mai kariya AO Muhammad San ya roƙi kotu da ta sanya jami'an gidan gyaran hali su baiwa Abdul Jabbar damar sanya hannu akan cakinsa na banki domin ya fitar da kuɗaɗen da zai riƙa ciyar da iyalansa saboda jami'an gidan gyaran hali sun hana shi. Kuma yana roƙon kotun ta sanya Malam Abdul Jabbar a hannun beli. Sannan yana neman a sanya sati 3 masu zuwa a matsayin ranar da za a ci gaba da shari'a domin su samu damar ganawa da shi. Sannan suna neman a ba su kwafin shari'ar da ba su da ita. Sai dai mai gabatar da ƙara lauyan gwamnati Siraja Sa'ida San ya yi suka kan roƙon lauyan, inda ya ce kamata ya yi lauyan ya yi roƙon jingine hukuncin da kotu ta yi a baya cewa za ta riƙa gudanar da zamanta a duk bayan sati biyu. Bayan kammala sauraron ɓangarorin biyu, mai shari'a Sarki Yola ya amince da buƙatar lauyan Abdul Jabbar, inda ya baiwa shugaban gidan gyaran hali umarni na wajabcin baiwa Abdul Jabbar damar fitar da kuɗaɗensa domin ya yi tasarrufi da su. Sai dai Sarki Yola ya ce batun bayar da beli hurumin kotu ne, ta bayar ko ta ƙi. Sai dai abin da kotu take tsoro shine tayar da husuma idan an ba da belin malamin, amma a nan gaba kotu za ta duba yiwuwar hakan matuƙar ba zai jawo fitina ba. Kuma dangane da shaidar da Speto Muhammad Kabiru daga babbar shalkwatar 'yan sanda ya bayar, wanda suka gudanar da bincike, Sarki Yola ya ce kotu ta ɓoye ra'ayinta a kai na karɓar shaidar tasa ko akasin haka, kuma za ta faɗi ra'ayinta idan ta zo zartar da hukunci na ƙarshe. Sai dai a nasa ɓangaren shehin malamin ya roƙi babbar kotu da ta gargaɗi 'yan jaridu, musamman wani shafi mai suna Jibwis, da su daina rubuta labarin ƙire dangane da yadda ake gudanar da shari'arsa suna ci masa mutunci. Bayan kammala zaman kotun na yau, guda daga cikin lauyan masu gabatar da ƙara, Barista Usman Ɗanbaito, ya yi mana ƙarin bayani.
Akwai ragowar shaidunmu da za su gabata a gaban wannan kotun. A watakila sanda muka gama kawo shaidunmu su masu waɗanda ake ƙara za a ba su dama su buɗe kariyar su, defense kenan. Ba wani abun fargaba, kotu ta faɗi ra'ayinta cewa idan sakin wanda ake tuhuma zai zama tarzoma a cikin gari ga al'umma, to zamansa a kurkuku shi ya wa al'umma matsala.
Shi ma lauyan Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara, Barista Abdullahi Muhammad Awwal, ya yi ƙarin bayani kan yadda zaman kotun ya kasance.
Akwai wasu abubuwa da ya ce yana buƙata, har yanzu za ka ga wasu daga cikin application ma da muka yi yau. To duka wayannan an hana shi da. Idan ya samu beli zai iya zanna ya mana magana yadda yake so. Saboda a nan cikin gidan mun muka shiga gurin ba komai muke faɗi ba. Saboda a nan gurin akwai mutane za su zanna tare da mu. Wasu abubuwa bai zai iya hiɗe mana ba.
Wakilinmu na kotu Abdulkarim Muhammad Tukuntawa ya rawaito mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Yola ya sanya ranar 23 ga watan da muke ciki domin ci gaba da shari'a. To Allah ya nuna mana wannan lokaci. A yau ne ake bikin ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya kan ware ranar 9 ga watan Disambar kowace shekara.
Domin nuna Allah wadai ga masu cin hanci da rashawa, inda wasu ƙungiyoyi kan yi tarurruka na wayar da kai kan mahimmancin ranar. To a nan ma dai hakan take, sai dai wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu a nan Kano sun koka kan yadda aka hana su gudanar da taron nasu, wanda suke zargin hakan na da alaƙa da yadda wasu matasa daga cikinsu suka ringa ɗaga hotunan tsohon shugaban hukumar Anti-Corruption Muhuyi Magaji Rimin Gado, kamar yadda shugaban gamayyar ƙungiyoyin Ambasada Nafi Ɗanlami ya shaida a filin Inda Ranka.
Taro ne muka shirya shi domin tunawa da rana ta duniya da take tunawa da ainihin yaƙi da cin hanci da rashawa da ake mallaka da International Anti-Corruption Day. Dubban mutane sun yi gangami, sun zo, mata da maza, yara da manya. Bayan mun shiga ɗakin taro an fara, mun sa banoninmu da abubuwa, sai muka zo muka samu kuma masu gurin sai suke cewa za su kulle guri. Da muka tambaya ba suka ce ai manajan da muke tare da shi ma an zo an kama shi yana CID Bompai. Sai nake cewa to a me dalili? Sai suke cewa su dai an ce musu su kulle wannan guri a halin yanzu.
Hakan ne ya sa muka tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin mai magana da yawunta DSP Abdullahi Haruna Kiyawa domin ji daga gare su. Amma wayarsa a kashe, kuma mun tura masa gajeren saƙo amma ƙila bai gani ba. To nan kuma al'ummar unguwar Karkasara ne suka koka akan wata hanya da suka ce hanyar su ce ta wucewa shekaru aru-aru, amma lokaci guda aka katange wannan hanyar ana zuba bola, kuma bolar na cutar da rayuwarsu. Wakiliyarmu Zinira Garba Baban Ladi na da ci gaban wannan labari.
Al'ummar unguwar ta Karkasara sun koka ne bisa yadda suka ce wannan bola da aka ƙirƙirar musu rana tsaka tsakiyar gidajensu tana cutar da rayuwarsu, ga tarin cututtuka baya ga sauro, ga warin da suke shaƙa. Suka ƙara da cewa wani lokacin ma idan aka kunna wuta a bolar suna ji suna gani sai dai su bar gidajensu.
Sunana Abdullahi Sabir Ahmad. Mu da muke kusa da sharar, mu sharar take cutarwa, shine muke roƙon masu faɗa a ji su shigo lamarin, domin sharar nan ko addinance ma ko mutum ɗaya take cutarwa, ya kamata a ce an ɗauke wannan abun.
Sunana Alhaji Suleiman Balarabe Kibiya. Ni mazaunin wannan layi ne ma na Karkasara inda bola take. Wato babban ƙorafinmu shine da aka ƙirƙiri bola rana a tsaka. Ni dai shekara ta 40 a nan unguwar. Babu bolan nan, bamu san da ita, babu ita kwata kwata, hanya ce muka sani. Mutane suna dan ya turo yara suna dan zubar da shara, suna dan zubar da shara a gurin da muka farga muka ce a'a, kar gurin nan ya zama bola ya cutar da mutane. Ga makarantu guda, ga gidajen mu dab da gurin nan, kan hanya ne. Muka yi magana na farko, mai unguwa ya zo ya gauni ya ce shi ba abin da zai iya yi a kai. Roƙon da muke yi kawai a zo a duba gani in gurin nan ya cancanta a zuba shara, in kana zai makura, in bai cancanta ba to a taimake mu da mu da 'ya'yanmu da yaranmu.
Malam Yahaya Sale Haruna shine mai unguwar Karkasara B. Ya ce wannan bola dai tsohuwa ce sama da shekara 40, saboda haka al'ummar wannan yanki su shafa wa kansu ruwa.
Tsawon shekara 40 ana kwasa shara. Aikin gada ba zan da ita ba za a kwashe ba ko? A yanzu magana da muke da ke, mun zo da su sun kwashe shara a yau. Amma duk wanda zai ce da ke wannan guri ba na zuba shara ba ne. Ba wannan magana ba ka take ba. Tsawon shekara 40 wannan shara na zuba ta. Idan ba a kwashe baya za a zuba.
Filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin kamfanin kula da kwashe shara ta jihar Kano wato Capgate, sai a biyo mu a shiri na gaba domin jin ta bakinsa akan wannan bola.
To Allah ya kyauta. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. A nan kuma gidauniyar kamfanin lemo na Coca-Cola ne suka shirya baiwa matasa 20,000 a nan Kano horo domin su dogara da kansu. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ya kasance cikin tawagar yana da ci gaban labarin.
Yadda masu kiɗa tare da rawar ƙoroso suka nishaɗantar da mahalarta taron kenan. Gidauniyar kamfanin Coca-Cola dai sun shirya taron ne domin baiwa matasa 20,000 a nan Kano horon yadda za su dogara da kansu. Har ma shugaban da ke kula da harkokin jama'a na kamfanin a shiyar Arewa yau filin Inda Ranka ƙarin bayani.
Kamar da yadda aka faɗi, Coca-Cola tana da daɗaɗɗen tarihi a Najeriya da kuma jihar Kano. Yau shekarar mu 58 a Kano, kuma cikin wannan tsawon lokaci mun ba da gudunmuwa mai ɗimbin yawa wajen ci gaban wannan jiha mai albarka ta ɓangarori da yawa, kamar ɓangaren ilimi, samar da ruwa, kiwon lafiya da tallafawa mata da matasa. A yau dai mun ƙaddamar da shiri ne na taimakawa da horar da matasa 20,000 'yan jihar Kano. A baya, shekarun baya, mun yi wasu ayyuka masu dama kamar gina rijiyoyi Da gyare-gyare da gine-ginen makarantu a wasu sassan jiha.
Gidauniyar Whitefield da kuma ma'aikatar matasa da wasanni su ma sun halarci taron, har ma kwamishinan matasa da wasannin Kabiru Ado Lakwaya ya gabatar da jawabinsa a matsayin wanda ya wakilci gwamnatin Kano, ya yaba wa kamfanin Coca-Cola tare da kiran sauran kamfanoni da su yi koyi da su.
Wannan abu ne mai kyau wanda idan muna samun irin wannan, burinmu na samarwa da matasa sama da miliyan 1 abin yi zai tabbata. Saboda haka muna godiya ga wannan foundation sun guda biyu, ko in ce gidauniyoyi guda biyu, da fatan sauran gidauniyoyi, musamman private sector, kamfanonuwa masu zaman kansu, za su zo mu haɗa gwiwa da su domin taimakawa matasanmu.
Jama'a daga ƙungiyoyi da dama sun halarci taron, waɗanda mafi yawancinsu matasa ne. Wasu ma daga ciki sun bayyana farin cikinsu.
Sunana Muhammad Khalid.
To, daga ina ka zo wannan taro?
Na zo daga Youth Council. Gaskiya ya matuƙar ƙayatarwa, kuma wannan taro zai taimaka wa matasa da mata, koya masu sana'o'i wanda za su riƙe kansu.
My name is Comrade Ibrahim Suleiman Garko. Da farko dai zan yi amfani da wannan dama na gode mai girma gwamnati Abdullahi Umar Ganduje bisa yadda ya haɗa kai da wannan kamfani na Coca-Cola domin ciyar da matasa gaba ƙarƙashin jagorancin kwamishinan matasa da wasanni da ya Honorable Kabiru Ado Lakwaya. Wannan abu matasa sun ji daɗi.
Sunana Yusuf Alitiro Magadanya, na ji daɗi sosai da wannan program da mun ji daɗi sosai, muna godiya sosai.
To, a gaida baka noma. Hausawa kan ce wai mai rabon ganin baɗi ko ana daka shi a turmi zai gani. An gano wata yarinya da ta shekara 4 cif cif da ta ɓace ta hanyar manhajar WhatsApp. Wakilin Zakariya Adamu yana da ci gaban wannan labari.
Yarinyar da aka yi zargin an sace a garin Azare ta jihar Bauchi. Iyayen yarinyar sun ce sun samu labarin ne ta kafar sada zumunta ta WhatsApp cewa akwai wata yarinya a garin Giyaɗe da aka taɓa tsinta tana 'yar shekara 3, sai suka buƙaci ganin hotonta, sai aka tura musu ta WhatsApp. Daga nan ne suka gane 'yarsu ce, sai suka niki gari suka tafi garin Giyaɗe don ganewa idonsu. Mahaifin Zainab, Malam Ismail Haruna, ya ce bai taɓa fitar da ran sake ganin ‘yarsa ba, duk da yake sun yi imanin sace ta aka yi a farkon shekarar 2018. Ya ce sun yi ta neman ‘yar tasu har ta kai sun shiga garin Kano da Gombe bayan samun rahotannin gano wasu ƙananan yara a hannun mutanen da ake zargi sun sace wasu yara a can baya. A yanzu haka dai iyayen yarinyar sun nuna godiyarsu ga waɗanda suka riƙi yarinyar tasu.
To, an gaishe ka Zakariya. A nan kuwa ƙasar New Zealand ce ta haramta sayar da taba sigari ga yara masu tasowa a wani yunƙuri na hana shan taba ɗungurungun daga ƙasar. Wakiliyar Salma Nasir Yahaya na da ci gaban wannan labari.
A cewar New Zealand za ta haramta sayar da taba sigari ga yara ƙanana masu tasowa ɗungurungum. Duk wanda aka haifa a shekara ta 2008 ba za a siyar masa da taba sigari ba ko wani abu da ya shafi taba sigari a rayuwarsa. A wata doka da za ta fara aiki a shekara mai zuwa. Ƙasar ta ce za ta tabbatar da yara masu tasowa ba za su sha taba sigari ba, in ji ministan lafiyar ƙasar Dr. Aisha Verall, a matakin wani ɓangare na ƙoƙarin kakkaɓe shan taba sigari. Likitoci da ƙwararru a fannin lafiya a ƙasar sun yi maraba da wannan mataki da suka ce hakan zai taimaka wajen hana mutane sha ko amfani da duk wani abu da kan iya cutar da lafiyarsu.
Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, farawa da takardar wani bawan Allah mai suna Abdullahi Abubakar Muhammad da wani asibiti yake neman naira 230,000 domin a yi masa aiki, kuma ba su da halin wannan zunzurutun kuɗi. Sai takardar magani ta wata yarinya mai suna Sadiya Hassan, ‘yar kimanin shekaru 8 a duniya, da aka rubuto mata maganin naira 4,800. Sai kuma takardar wani bawan Allah mai suna Usman Muhammad da asibitin Albarka Clinic yake buƙatar naira 265,000 domin dai a yi masa aiki, kuma ba su da halin wannan zunzurutun kuɗi. Da fatan jama'a za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin Inda Ranka zai ɗisa aya, a madadin jagora Nasir Salisu Zango, sai abokanan aiki, musamman ma Yusuf Ali Abdallah da ya shirya shirin. Abdulrahman Hamisu na Madina ya sada ni da ku, Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.